2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 152. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gabatar mana da ni'imomi da ya yi mana masu tarin yawa, daga cikin waɗannan ni'imomi akwai samar da mu daga babu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya samar da mu daga babu. Wannan ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ni'ima ta biyu, ni'imar musulunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da babban ni'ima ita ce ni'imar musulunci. Wannan musulunci da ɓangarorinsa guda huɗu, ɓangaren aƙida da ɓangaren ibada da ɓangaren mu'amala da ɓangaren akhlaq, ko da Islam da iman da ihsan. Sannan ya ƙara mana ni'ima ta hanyar saukan mana da dokoki na musulunci. Waɗannan dokoki malaman masana harkar shari'ar musulunci suka ce suna da sauƙi saboda abu uku. Na farko, taƙalilu takalif, ba a ɗora mana nauyi mai yawa ba. Na biyu daga cikin waɗannan ni'imomi shine rashin wato haraj, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sannan kuma na uku, at-tadarruju fit tahkim, wato an bi matakai matakai daban-daban, a hankali a hankali aka dinga saukar da wannan shari'a yadda ba za ta ginshe mu ba, ba za ta wahalar da mu ba, ba za ta takura mana ba, ba za ta sa mu cikin kunci ba. To bayan Allah ta'ala ya lissafa waɗannan ni'imomi manya-manya, to sai ya kira da a ambace shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya ce, Fadhkuruni azkurkum, washkuruli wala takfurun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, idan kun ambace ni, ni ma zan ambace ku. Washkuruli, Allah ta'ala ya ce, ku yi mun godiya, wala takfuruni, kada ku yi mun butulci, kada ku butulce min, kada ku kafirce min, kada na yi muku ni'ima ku juyar da godiyar zuwa ga wani na. A cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira Da a yi abubuwa guda biyu kuma ya hana yin abu guda ɗaya. Ita ayar ita kaɗai tana kira, tana ba da umarni zuwa ga aikata azzikir wa shukur, sannan kuma tana hani zuwa ga juhudin ni'ima, wato shine butulci. Wannan aya ta yi kira zuwa ga zikiri, sannan ta yi kira zuwa ga shukur. Manya-manyan abubuwa ne guda biyu waɗanda idan Allah ya wadata mutum da su, to ya gama arzikin duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Mu'azu ɗan Jabal, inni uhibbuk, ni ina ƙaunarka, kada ka fasa ko ka janye ko kai fashin faɗar a ƙarshen sallarka, Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni, kai min da gamdakatar, ka bani dacewa in zamo mai ambatonka. A inni ala zikirika, ka taimake ni in yawaita ambatonka, saboda idan mutum ya samu ni'imar ambaton Allah, to ya samu babban ni'ima. Wa shukurika, Allah ka taimake ni in gode maka, wa husni ibadatika, kuma ka taimake ni in kyautata ibada tsakanina da kai. Waɗannan abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu dinga sanya su a ƙarshen sallolinmu, bayan ka yi attahiyatu, ka yi salatin Annabi, ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, to kafin kai sallama ka karanta wannan addu'a: Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sakamakon da zai biyo bayan wanda yake ambatonsa, ya ce fadhkuruni, ku ambace ni, sai ga jawabu talab, sai ya ce azkurkum, ni ma zan ambace ku. To wannan ambaton da Allah zai mana ai yafi ƙarfin ambaton da mu muka yi masa, domin idan Allah ya ambace ka, ta koma ina ya ambace ka, wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Me ake nufi a nan da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala? Ambato a nan malamai sun kasa shi kashi-kashi. Na farko shine fadhkuruni, ku ambace ni ta hanyar zikiri. Wannan zikiri da muke yi na yau da gobe, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi ma wato zikiri ne, ana kiransa ambaton Allah ta hanyar tsarkake Allah da girmama Allah da kuma kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da nuna ƙaunar Allah da nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya wannan zikiri wanda yake siga ne gaba ɗayansa guda shida, in mutum zai ambaci Allah ta wannan ɓangare, to in ya waɗannan zikiri kala shida ya gama ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin da ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waɗannan ma ɓangare ɗaya ne na zikiri. Akwai kuma zikiri shine ka tuno haɗuwarka da Allah. Rajulun zakarallaha ta'ala khaliyan fafadat ainahu. Ka tunano haɗuwarka da Allah, wannan ma zikiri ne. Sannan akwai zikiri da ma'anar bin dokokin Allah ta hanyar yinayi. Akwai zikiri da ma'anar nisantar abubuwan da Allah ya hana. Akwai kuma zikiri da ma'anar mutum ya yi imani cewa duk wata ni'ima da ta same shi daga Allah ne, haka duk wata jarrabawa da ta same shi daga Allah ne, ya tuno girman Allah. Wannan shi ma yana cikin nau'i na zikiri da mutum zai yi. Akwai kuma zikiri ta hanyar karanta Alƙur'ani.
In ka karanta Alƙur'ani za ka ga abubuwa guda biyu, ahkamun wa akhbar. Akwai hukunce-hukunce, akwai labarai. Idan ka karanta hukuncin Allah na ayi, kuma ka amince za ka yi, to ka ambato Allah. Haka idan ka karanta hukuncin Allah na a bari, kuma ka yadda za ka bari, to ka ambaci Allah. Haka nan idan kuma labarai ne, labaran nan wani abu ne da ya wuce, ko wani abu ne da ake ciki, ko wani abu ne da zai zo gaba. Idan ka yadda da waɗannan labarai ka gasgata su, to shi ma ka ambaci Allah. Kenan ambaton Allah yana da ma'ana mai faɗi, shine idan mutum ya gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya akan doron abin da Allah ya ce, to wannan ya ambaci Allah. Idan mutum ya hannu daga abin da Allah ya hana, to shi ma ya ambaci Allah. Sannan akwai ambaton Allah kuma da ma'anar cewa mutum ya haɗa abubuwa guda huɗu a zuciyarsa. Waɗannan abubuwa guda huɗu in sun haɗu, su za su hankaɗa ka zuwa ga yin abubuwa guda biyar. Na farko at-ta'zim, na biyu al-mahabba, na uku al-khawf, na huɗu ar-raja. Al-ta'zim, ka dinga ganin girman Allah. Wal mahabba, ka dinga ƙaunar Allah. Wal khawf, ka dinga tsoron azabar Allah. Wal raja, ka dinga fata da kwaɗayi da sa rai da marmari da ƙaunar samun rahamar Allah. To idan waɗannan abubuwa guda huɗu suka zuna a zuciyar mutum, sai su hankaɗa shi zuwa ga in an ce a yi sai ya tashi ya yi, in an ce a bari sai ya bari, don ya san wanda ya ce a yin Allah ne, wanda ya ce a barin Allah ne. In ya samu sai ya gode, ya san wanda ya bashi ɗin nan Allah ne. In ya rasa sai ya haƙuri, ya san wanda bai bashin nan ba Allah ne. In ya yi zunubi sai ya tuba, wa man ya gafiru zunuba illallah, ya san babu mai kankare zunubi sai Allah. Shine iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Idan aka ambaci Allah, aka faɗi girman Allah, aka kwadaitar da su azabar, aka tsoratar da su azabar Allah, aka kwadaitar da su rahamar Allah, aka nuna musu girman Allah da abubuwan da za su sa a ƙaunaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su firgita. Don zuciya ta firgita me take yi? Allazina amanu wa tudma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani, zukatansu suna samun kwanciyar hankali, suna samun nutsuwa da ambaton Allah. Da ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa, take samun kwanciyar hankali. In kana ambaton Allah, fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Saboda haka in mutum ya haɗa wannan, ya samu ginshiƙin zama lafiya tsakaninsa da Allah. Ibn Qayyim a cikin littafinsa wato yana bayani akan Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana magana akan ambaton Allah da kuma tasirinsa ga masu imani da abin da ambaton Allah yake haifarwa, wanda ya kawo abubuwa kamar haka. Yace yawan zikiri yana korar shedan. Idan mutum yana yawan ambaton Allah, zaka ga ayyukan shedan sun yi sauƙi a ransa. Yawan zikiri yana jawo samun yarda Allah. Yawan zikiri yana gusar da damuwa da baƙin ciki daga zuciya. Yawan zikiri yana jawo farin ciki da annashuwa da nishaɗi a zuciya. Yawan zikiri yana ƙarfafa zuciya da jiki, jikinka ya ƙarfi, zuciyarka ta ƙarfi in kana yawan zikiri. Yawan zikiri yana haskaka fuska da zuciya. Yawan zikiri yana jawo arziki. Yawan zikiri yana jawo samun kwarjini da jin daɗi da farin jini. Yawan zikiri yana jawo samun ƙaunar Allah ta'ala. Samun ƙaunar Allah kuma shine babban buri. Ka ƙaunaci Allah, Allah ya ƙaunace ka. Yawan zikiri yana jawo kusanci da Allah, har a wayi gari mutum ya samu matsayin ihsani. Da ambaton Allah zaka kai wannan matsayin. Yawan zikiri yana jawo komawa zuwa ga Allah ta'ala cikin farin ciki da jin daɗi. Yawan zikiri yana buɗe wa mutum ƙofa ta samun yarda da kusanci wanda ake kira alƙurbiya tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yawan zikiri yana buɗewa mai yinsa babin ilimi. Duk sanda mutum ya yawaita ambaton Allah, zai ƙara sanin Allah, Subhanahu wa ta'ala. Yawan zikiri yana buɗe wa mutum matsayin ganin buwayar Allah ta'ala da isarsa. Yawan zikiri zai sa Allah ya ambaci mai yawan yi. Duk sanda ya ambaci Allah, shi ma Allah zai ambace shi, kuma ambaton da Allah zai maka ya fi girma akan ambaton da za ka yi masa. Yawan zikiri yana raya zuciya, domin zikiri ga zuciya kamar kifi ne a cikin ruwa. Idan aka cire kifi daga cikin ruwa, to shikenan mutuwa zai yi. Haka idan mutum baya ambaton Allah, zuciyarsa za ta kasance ta mutu. Yawan ambaton Allah yana zama kamar abinci ga zuciya da kuma rai, wato shine abincin ruhi. Yawan zikiri yana kankare zunubi. Yawan zikiri yana kare mutum daga ɗimuwa daga fala. Yawan zikirin Allah yana tseratarwa daga saukar azaba. Yawan zikiri yana jawo saukar nutsuwa da kuma samun rahama da lullubewar mala'iku, kamar da ya tabbata a hadisi. Yawan zikiri yana shagaltar da harshe ga barin giba da gulma da ƙarya da annamimanci da ashariya. Mai yawan zikiri zaka ga baya yin waɗannan sosai. Majalisin da ake zikiri, shedan baya zama a wajen. Albarka tana sauka a inda ake yawan zikiri. Yin zikiri yana kare mutum daga hasarar lokaci da tashi da warin mushen jaki daga majalisi. Duk wanda suka zauna a majalisi har suka watse bisa ambaci Allah ba, za su tashi suna misalin warin mushen jaki. Duk wanda ya ambaci Allah a ɓoye har yayi hawaye don ganin girman Allah, zai shiga inuwar al'arshi ranar alkiyama. Idan yawan zikiri ya ɗauke wa mutum hankali har ya zama baya roƙon Allah wata buƙata, Allah zai ba shi fiye da dukkan masu roƙo suka roƙa. Zikiri shine mafi sauƙin ibada mara wahala kuma ga yawan lada. Daga cikin falalar zikiri, yana jawo a dasawa mutum bishiya a gidan aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi, wanda ya ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, za a dasa masa wata bishiya a cikin gidan aljanna. Haka wanda ya ce la haula wa la quwwata illa billah, shi ma zai samu wannan. Daga cikin falalar zikiri akwai kalmomi guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Dawwama a cikin zikiri yana kare mutum daga taɓewa. Za ka iya zikiri a kowane hali, babu sharaɗin sai da alwala ko kuma da tsarki. Yawan zikiri haske ne a duniya da kabari da makoma da kuma kan siraɗi. Yawan ambaton Allah shine tushen komai. Idan ka samu arzikin yawan ambatonsa, ka gama samun dukkan komai daga Allah. Zikiri yana kusanta abin da yake nesa na bukatu, kuma yana nisanta abin da yake kusa na damuwa. Ko da bukatarka tana nesa, za ka iya jawo ta da zikiri. Ko da musifa ta kusa danne ka, kana iya tunkuɗe ta da yawan zikiri. Zikiri yana tashin zuciya daga baccin gafala. Yawan zikiri yana jawo samun ɗanɗano mai faranta rai. Mai yawan ambaton Allah, kada ka damu, domin idan Allah yana tare da kai. Yawan zikiri ya yi daidai da fita yaƙi da ciyar da dukiya mai yawa. Domin sahabbai suka ce, ya Rasulallah, idan misali mutum ya fita jihadi, me za mu yi wanda za mu kamo shi? Ya ce ku yi ta ambaton Allah. Ambaton Allah daidai yake da duk waɗannan ayyukan da ake fita. Zikiri yana jawo samun ni'ima daga Allah, kuma yana tunkuɗe saukar fushin Allah. Mafi darajar mutane a wajen Allah shine wanda harshensa ya zamo ɗanye a wajen ambaton Allah. Allah ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati ga mai yawan ambaton Allah. Yawan zikiri shine asalin samun soyayyar Allah da tsira daga fadawa cikin maƙiyan Allah ta'ala. Yawan zikiri yana jawo a samu ƙaton dausayi a cikin aljanna. Majalisin zikiri wajen zaman mala'ikun Allah ne. Dukkan ibadu da Allah ya umarni a yi, babbar manufarsu shine yawan ambaton Allah. Litukabbirullaha ala ma hadakum wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Allah yana buɗe su da zikiri, ya rufe da zikiri. Dukkan ibadar da ake ambaton Allah da yawa a cikinta tafi dukkan sauran ibadu, kamar sallah da bayan tauhidi. Yin zikiri yana tsayawa a matsayin sadaka. Kai ibada ma gaba ɗayanta an umarni a yi ta ne don a yi zikiri. Duka ibada makasudin yinta shine zikiri. Shi yasa aikin haji in ana ɗawafi me ake yi? Zikiri.
In ana sa'ayi me ake yi? Zikiri. Kai ko shedan za a jefa, kowace tsakuwa ɗaya ana cewa Allahu Akbar. Shekarar da muka yi haji, wata shekara aka ce alhazai miliyan 3 ne suka je aikin haji a wannan shekarar da 'yan kai. To ka ɗauka ma iya miliyan 3 ne, kowa ya je ya jefi shedan aƙalla mafi yawanci sau 70. Idan ka jefa tsakuwa 70, kowane Alhaji miliyan 3 ya jefa tsakuwa 70. Tsakuwa nawa kenan? Miliyan 200 da miliyan 10. Kowa kuma ya jefa sai ya ce Allahu Akbar. Kowace tsakuwa Allahu Akbar. Kaga ashe makasudin yin ma jifa din domin a ambaci Allah ne. Haka ranar Arfa, kalmar da tafi kowace tsada a ranar Arfa zikiri ce. Ita ce me? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da an ɗauko harama daga miƙati, me ake farawa? Zikiri. Labbaik Allahumma labbaik. Haka za a tafi. In an zo ɗawafi zikiri yake, in an zo sa'ayi zikiri yake, in an zo Muzdalifa zikiri yake, in an zo Mina zikiri yake, in an zo jifa, in an zo Arfa, duka makasudin aikin hajji zikiri ne. Sannan ka ɗauko sallah. Sallah ita kanta zikiri ce. In kana tsaye kana karanta Qur'ani, in ka yi ruku'u kana tasbihi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqalla bihi qadamaya lillahi rabbil alamin. In ka dago sami Allahu liman hamidahu, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. In ka yi sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, a'udhu bi ridaka min saqatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama athnayta ala nafsika. Duka kaga zikiri ne ko? Rabbi gifirli, in ka dago rabbi gifirli warhamni wa'afini wahadini warzuqni. In ka zauna tahiyya, attahiyatu lillah wazzakiyatu lillah wattayyibatu salawatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ka shige ta da Allahu akbar, ka kuma fita da assalamu alaikum. Da sunan Allah Allahu ake shiga sallah, da sunan Allah assalamu ake fita daga sallah. Kana yin sallama kuma zikiri zaka dora, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله 33, والحمد لله 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ayatul kursiyu, qul huwallahu, falaki, nasi, duk me zikiri. Sannan ka shiga azkarus saba. Cikin azkarus saba duk me kake cewa? Asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asbahana wa asbaha al-mulku lillah, asbahana ala fitrati al-islam wa ala kalimati al-ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe duk gaba ɗaya ambaton Allah ne. Zikiri zaka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, Allah ya maka abu biyar, ya baka daraja biyar, ya 100, Ya gafarta maka zunubi 100, ya baka lada 100, ya baka ladan wanda ya yanta bayi guda 10, sannan kuma ya baka darajar da ba wanda ya kai ka a ranar sai wanda ya fiye da abin da kai. Duk wannan me ambatonsa? Ashe makasudin addini gaba ɗayansa don a girmama Allah ne, don a ƙaunaci Allah ne, don a dai kwaɗayin rahamar Allah ne, don a ji tsoron azabar Allah ne. Kenan ana yin zikiri gaba ɗaya domin tsarkake Allah. In ka ce subhanallah, to ka tsarkake Allah daga ɗa, daga mata, daga tawaya, daga naƙasa, daga farko da ƙarshe, da mutuwa, da ƙarewa, duk a cikin kalmar subhanallah duk ka korewa Allah wannan. In ka ce alhamdulillah, ka tattara wa Allah dukkan godiya da jinsinta da kalolinta, ba ta da iyaka, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. In ka ce la ilaha illallah, ka jingina cewa ba wanda ya cancanta, ya kamata, ya dace a bauta wa sai Allah shi kaɗai, ba a bauta wa mala'iku ko aljanu ko mutane ko dabbobi ko tsirrai ko sauran halittu. Duk wanda ya sarrafa bauta zuwa ga ɗaya ga cikin waɗannan halittu, to ya sanya bauta inda bata kamata ba. In ka ce Allahu akbar, ka ce Allah shine mai girma, girman ma duk a jingina wa Allah, wa kabbirhu takbira, ka girmama shi ƙarshen girmamawa. Kun ga ashe zikiri gaba ɗayansa makasudinsa shine a girmama Allah, a sakarwa Allah, a tabbatar cewa Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, shi ya cancanci bauta, a siffanta shi da sunayensa da siffofinsa, a kuma guji saba masa. Shine ma'anan fazkuruni. To sai Allah ya ce azkurkum, in kun ambace ni zan ambace ku. Abu Hurairah ya rawaito hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 7405 da kuma Imam Muslim mai lamba ta 2675, cewa Allah ta'ala yana faɗa a hadisi ƙudisi, ana inda zanni abdi bi, ina nan a inda bawa na yake tsammani na ko yake zato na, yadda ya sanya ni haka nake. Wa ana ma'ahu idza zakarani, sannan ina tare da shi idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, idan ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in, in ku a cikin jama'a ya ambace ni, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai na ambace shi a cikin wata jama'a da ta fi jama'arsa girma a wajen Allah, su ne mala'iku. Kenan ambaton Allah shi an fassara shi da idan Allah zai ambace ka shine ya ɗaga darajarka. Mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Zakarahumullahu fi man indahu. Wannan shine mafi girman daraja. Shine Allah ta'ala ya ambace ka. To haka ku ambace ni, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wato ta hanyar girmama Allah da nuna ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da jingina wa Allah yabo da korewa Allah tawaya da naƙasa. Wannan duk yana cikin ambaton Allah. To sakamakon shine Allah zai ambace mu. In Allah ya ambace ka, zai yadda da kai, zai gafarta zunubinka, zai ɗaukaka darajarka, zai sa ka a aljanna, ko ba zai fitar da kai ba har abada. Kun ga ƙwaya an more. Shi yasa bai ce ku ambace ni in sa ku a aljanna ba. Don Allah ya ambace ka, duk abin da kake gudu ka rabu da shi, duk abin da kake so kuma ka samu. Washkuruli wala takfuruni, ku gode min kakwai min butulci. Godiya ɗin nan hawa uku ce. Akwai godiya da zuciya. Ya ake yin godiya da zuciya? Shine ka san wannan ni'ima da ka samu daga Allah take, ba wayanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka bace, ba iyawarka bace, ba hikimarka bace, ba azancinka ba ne, ba ƙwazonka ba ne. Komai ka kama wasila ce, amma wanda ainihin ya ba da wannan ni'ima to Allah ne. Sannan na biyu, ka faɗa da bakinka cewa na godewa Allah bisa wannan ni'ima da ya mun. Sannan na uku, ka ci ni'imar, wato kai amfani da ita inda ya dace, a ga cewa kai ka ci, don Allah baka arziki ya baka ne don kai kai amfani da shi. Sannan ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da iyayenka, ka ciyar da maƙotanka da ‘yan uwanka da musuluncinka da al'ummanka gaba ɗaya, kowa ya mori arzikinka. Arziki don ka mora ne a mora.
Kakkai almubazziranci, kada kai ƙwauro. Ƙwauro shine ka ƙi yin abin da ya kamata da dukiya. Almubazziranci kuma ka yi abin da bai kamata ba da dukiya, shine almubazziranci. Wannan yana cikin godiya ga ni'imar Allah. Wala takfuruni, kada ku yi min butulci. Allah ya maka ni'ima sannan ka juya ni'imar zuwa ga wani abu daban ba abin da Allah yake so ba. Shi sa Abu Hurairah ta yake cewa Allah ya kawo abu biyar suna da sakamako biyar. Idan ka yi abu biyar, Allah zai maka abu biyar. Abu na farko shine fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Duk mai ambaton Allah to Allah zai ambace shi. Sannan na biyu ya ce la'in shakartum la'azidannakum, idan kuka yi godiya Allah ce zan ƙara muku. Ashe godiya yana tabbatar da ni'ima kuma yana ƙaro yawanta. Sannan na uku ya ce faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midrara. An yi alkawari ga masu istighfari cewa ba za su taɓe ba. In dai kana istighfari, kana yawan istighfari, to ba za ka yi asara ba, ba za ka yi talauci ba, ko ba za ka taɓe ba. Sannan kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi. Ba za ka dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro ga Allah kuma ka zo ka taɓe ko ka shiga asara ba. Sannan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharajan, duk wanda ya ji tsoron Allah yake yin komai akan abin da Allah yake so ya yarda da shi, to ba zai ga kunci ko ya shiga takura ya rasa mafita ba. Sannan kuma inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da haka wannan aya fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Ambatan da Allah zai muku ya fi ambatan da za ku yi masa. Washkuruli, ku yi min godiya, wala takfuruni, kada ku yi min butulci, kada in muku ni'ima kuma ku kafirce. Na'am, sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Imani shine jigon arzikin mutum. Ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyan. Ya ku wanda kuka amince, kuka yarda, kuka gamsu, kuka ƙudire a ranku, domin imani yana da matakai guda biyar. Al'imanu qaulun bil lisani, al'imanu amalun bil jawarihi, wal imanu qaulun bil lisani wa atiqadun fil jinani wa amalun bil arkani, yazidu bit ta'a wa yanqusu bi ma'asiya. Wannan su ne matakan imani guda biyar. Cewa imani akwai na zuci, ayyukan zuci da suke cikin imani. Imani akwai na baki wanda ake karantawa a faɗa yadda Allah ai kabbara, ai karatun Qur'ani, ai wa'azi, ai umarni da kyakkyawa, hani da kyakkyawa, duk yana cikin imani. Akwai imani kuma aikace kamar ruku'u da sujjada da ɗagowa da sauran abubuwan da Allah ya ce ayi da gangan jiki, su ɗawafi, su ayi da makamantansu. Akwai kuma imani wanda shi kuma wato yana ƙaruwa. Dole ka yadda imani akwai wanda yake ƙaruwa. Imani kamar maleji ne, yana gaba yana baya. Sannan kuma abin da ke ƙara imani wato bin Allah, kyautata biyayya ga sanin Allah yana ƙara imani. Bin Allah yana ƙara imani. Yawaita ibada da kyautata ta yana cin abin da yake ƙara imani. Sannan kuma akwai abin da yake tauye imani, shine rashin sanin Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, da kuma saɓan Allah da munana ibada da tauye ta, duk yana cin abin da yake tauye imani. Sai Allah ya ce to ya ku masu imani, ista'inu, kun taimu taimako bisabari da yin haƙuri. Haƙuri shine tushen rayuwa. To ku yi haƙuri, ku nemi taimako da haƙuri, wassalati da kuma yin sallah. Duk mutumin da yake yin haƙuri yana sallah ba zai taɓe ba. Taɓewa takan zo mutumin da ba shi da haƙuri, taɓewa takan zo mutumin da yake wasa da sallah. Haƙurin nan malamai sun ce kashi uku ne. Akwai asabaru ala ta'ati, waɗannan abubuwa da Allah ya sa mu yi ba za mu iya yin su ba sai da haƙuri. Akwai asabaru anil ma'asiyati, haƙuri ga barin saɓon Allah. Abubuwan da Allah ya hana sai mun yi haƙuri za mu iya barin su. Akwai asabaru alal aqdaril mu'lima, akwai haƙuri akan ƙaddara, abubuwan da Allah ya ƙaddara same mu marasa daɗi, Rashin lafiya, mutuwa, rashin baƙin ciki. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Duk mai rayuwa a duniya zai ji daɗi, zai haɗu, zai rabu, zai farin ciki, zai baƙin ciki, zai samu, zai rasa, zai tafi, zai dawo, zai ɗaukaka, zai ƙasa. Wannan rayuwa haka Allah yake caccanja ta. To wannan ba wani abu ba ne, kawai mutum ya san ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Rayuwar mumini tana da ban mamaki, tana da ban ƙaye. Mumini shine wanda iyadda cewa rayuwa akwai daɗi, akwai rashin daɗi. In daɗi ya zo daga Allah ne, sai mu yi wa Allah godiya. Idan rashin daɗi ya zo daga Allah ne, sai mu yi haƙuri. Al'imanu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Ibn Qayyim a cikin Uddatu Sabirin ya ce imani kashi biyu ne. Kashin farko mafi yawa a cikin haƙuri yake, kashi na biyu ko mafi yawa a cikin wato godiya yake. Shi yasa ya ce Allah ta'ala ya magana haƙuri a cikin Alƙur'ani daban-daban har gurare 16, ya kasa haƙuri 16, amma gurare 90 aka yi magana haƙuri a cikin Alƙur'ani, amma an kasa shi kashi 16. Na farko an yi magana akan umarni da ai haƙuri. Za ga Allah sau 19 yana ba annabi haƙuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah, fasbir sabaran jamila, wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To kaga nan Allah ta'ala ya ta ba da haƙuri, ya ta ba da haƙuri, wasbir wa ma sabaruka illa billah. To sai na biyu kuma shine an hana mu kishiyan haƙuri, shine rashin haƙuri. Allah ya ce wala takun ka sahibul huti, kaka zama kamar ma'abocin kifi wanda ya haɗiye shi. Wala tasta'jil lahum, kada kai musu gaggawa, ka ba a hankali. Sannan na uku, Allah ya rataye rabauta a bisa haƙuri, ya ce isbiru wasbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku yi haƙuri, ku jure, ku yi dako, ku ji tsoron Allah domin ku rabauta. Sannan Allah ta'ala ya yabi masu haƙuri, ya ce wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Sannan Allah ta'ala ya alaƙanta ko ya sanya ƙaunarsa ga masu haƙuri, ya ce me? Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Sannan Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Sannan ya ce haƙuri alheri ne ga masu yinsa, wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, inda za ku yi haƙuri, lalle haƙuri alheri ne ga masu yinsa. Sannan Allah ya ce masu haƙuri ladansu ya wuce kima, wala yajziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah zai ba wa masu haƙuri ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata. Sannan Allah ta'ala ya ce ladan masu haƙuri ba shi da iyaka, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Sannan Allah ya ce bushara ta tabbata, bushara ta tabbata ga masu haƙuri, ya ce wa bashirus sabirin. Sannan masu haƙuri su ne waɗanda duk abin da suka sa gaba sai sun yi nasara. Yace bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati. Idan kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, Allah ce zan ba ku gudunmawan mala'ika 5,000. In aka baka taimakon mala'ika 5,000 su raka ka yaƙi ko su raka ka inda makiya za su tare ka, ai kai ma ka san ɗan rakiyan nan ba kaɗan ba ne ko? Sannan kuma haƙuri shine yake kawo azama, wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmil umur. Sannan kuma Allah ta'ala ya haɗa haƙuri da godiya, yake cewa inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Wannan ga sabbarin shakur, masu haƙuri ko masu godiya. Sannan shiga aljanna ma, ‘yan aljanna suna shiga aljanna, abin da za a fara taransu da shi, salamun alaikum bima sabartum. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da zuwan ku aljanna, amma kun yi haƙuri. Dan sai an yi haƙuri ake shiga aljanna. Sannan shugabanci ma ba za a yi nasara ba sai da haƙuri.
Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Al-sabr wal yaqin da shi ake yin kaiwa darajar shugabanci. Sannan Allah ya haɗa haƙuri da ayyuka masu kyau, ya ce illal ladzina sabaru wa amilus salihati. Sannan ya haɗa haƙuri da tsoron Allah, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muslimin bala in tasbiru wa tattaqu. Sannan ya haɗa haƙuri da godiya, inna fi zalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Ya haɗa haƙuri da gaskiya, ya ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Ya haɗa haƙuri da rahama, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama. Ya haɗa haƙuri da yaƙini, lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ya haɗa haƙuri da gaskiya, was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati. Haka kenan idan Allah ya ba mutum haƙuri, wa ma wala u'tiya ahadun ata'an khairan lahu wa awsa'a min as-sabri. Annabi ya ce ba a ba mutum kyauta ba mafi yalwa mafi alheri a gare shi irin Allah ya baka haƙuri. Duk abin da kake so ka cimma nasara, manomi sai yayi haƙuri, makiyayi sai yayi haƙuri. Dan ba rana ɗaya ake shuka ba, ba rana ɗaya ake girbi ba, ba rana ɗaya ake siyan tunkiya ba, ba rana ɗaya take haihuwa ba, ba rana ɗaya ake tara. Mai aure ma sai yayi haƙuri. Yawwa, sai kai haƙuri da matar, ita ma matar sai ta yi haƙuri da kai. Kuma ta nan ne za a samu ɗaya haƙuri shi ma a girma. Mai neman ilimi sai ya yi haƙuri, ba rana ɗaya za ka tara karatu ba. Mai neman kuɗi ma sai ya yi haƙuri. Kai gaba ɗaya rayuwar ma haƙuri ce. Siyasa kake sai ka yi haƙuri, a ka da kai wannan shekarar ka kuma tsayawa a sake sintuma ka, ka sake haƙuri har Allah ya baka nasara ka yi. To haka ake, da ba haƙuri ba za a kai ga nasara ba. To haka mai kasuwanci, ka siya ka ci riba, ka faɗi, ka faɗi yau, ka faɗi gobe. Shi yasa Bahaushe ya ce faɗi tashi, kar ka faɗi ka ƙi tashi. In ka faɗi tashi. An ce wani malami ya zama hamshakin malami ne ta hanyar tururuwa ce ta koya masa karatu. Ya fara karatu sai ya ji da wahala. To da ya shiga gona sai ga tururuwa tana ɗaukan dawa, sai ta je sama sai ta faɗo, ta kuma hawa ta faɗo, yana ƙirgawa sai da ta hauso 40 tana faɗowa, amma ko bata fasa ba sai da ta haye. Sai ce a barin koma makaranta. Eh, lalle tururuwa ta zama malamata. Cewa ashe faɗi tashin nan da gaske ne, yau da goben ana haƙuri za a kai ga nasara. So da haka mutum ya sa haƙuri a rayuwarsa. Duk wannan musifa da ka gani da kashe-kashe da kidnapping da sata, duk rashin haƙuri ne. Masu zina da masu duk rashin haƙuri ne, da matsafa da masu shiga harkar tsafi duk rashin haƙuri ne. Ana son maza maza sai an yi kuɗi, maza maza sai an yi mulki, maza maza sai an ɗaukaka, sai a shiga hanyar da bata dace ba. Da haka haƙuri shine rayuwar gaba ɗaya, kuma yana cikin abu huɗu da in baka da su kayi asara. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan haƙuri shine rayuwar gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa musulunci ya zo da haƙuri, as-sabru inda sadamatul ula. Ba wai an maka abu nan take kai fushi ka ɗau mataki ba, a'a, ka yi haƙuri a karan farko, shine yake ƙara mutum imani. Kuma yake cewa innan nasara ma'as sabari, duk wata nasara da zaka samu a duniyan nan a cikin haƙuri ake samunta. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Sannan sallan nan dai da muke guda biyar, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, da rawatib da muke yi, da sallar idi, da sallar juma'a, da sallar roƙon ruwa, da sallar kis, duk wani bala'in ya taso me ake yi? A ce aje ayi sallah. In ba ruwa ayi sallah, in idi ya zo ayi sallah, in juma'a ta zo ayi sallah. Kai in aure za ka yi ma ce aka kai me? Kai salatul istikhara. Eh, ka fara ba Allah zaɓi ya zaɓa maka mata kafin ka zaɓa da kanka. In kasuwanci za ka yi, kai salatul istikhara. To wannan shine addinin gaba ɗayansa, sallah ne. Idan mutum baya sallah yayi asara, in mutum ba shi da haƙuri yayi asara. To shi yasa Allah sai Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirina. Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. To Allah ya ƙarfafa zukatanmu zama masu haƙuri, kuma Allah ta'ala ya sa mu yi haƙuri wajen bin sa. Ma'ana mu yi haƙuri mu yi abin da ya samu. Allah ya sa mu cikin masu haƙuri ga barin saɓon Allah. Allah ya sa mu cikin masu haƙuri wajen wato yarda da amincewa da raɗaɗin kowane irin abu Allah ya ɗora mana. Allah ya ba mu ikon jurewa, Allah kuma ya ba mu ladan da yake ba masu haƙuri. Allah ya sa mu cikin masu haƙuri, Allah ya raya mu akan haƙuri, Allah kuma ya sa mu shiga gidan aljanna a ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Nan za mu tsaya. Malam, ko zan iya yin sadaka ko kyauta da niyyar Allah ya kai wa iyayena da suka rasu ladan? Ƙwarai da gaske. Za ka iya yin sadaka ka ba da ladan ga wani kuma Allah ya ba shi ladan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce ɗan adam yana samun gafara Allah ta hanyoyi guda 10. Hanya ta uku shi yake yi wa kansa, hanya ta huɗu daga mutane yake samu, ko hanya uku daga mutane, hanya huɗu kuma daga Allah. To wanne ne ukun da kake wa kanka? Yace na farko istighfari. Mutum yana samun gafara Allah in yana istighfari. Sannan na biyu in yana tuba ga barin sabo. Na uku in yana yin ayyukan da'a da za su kankare masa zunubi. Da ayyukan da'a da istighfari da tuba, waɗannan ukun su ne ɗan adam yake samun daraja da martaba a wajen Allah, kuma da su ake kankare masa zunubi. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sannan ɗan adam kuma yana maka abu uku. Na farko, wani ya aikin lada ya ce ya baka ladan, ko ya maka addu'a, ko ya aikin lada ya ce ya baka. To wannan yana zuwa gare ka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum aikinsa ne amma zai iya kyautarsa ga wani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yanka raguna guda biyu, ya ce wannan nawa ne, wannan kuma ɗayan na yankawa al'ummata ne. To kaga ya musu sadakar guda ɗaya. Sannan kuma ya ce akwai ceto, akwai addu'a. Ceto ranar alkiyama Allah zai saka cikin ceton wani ka amfana. Sannan wani zai addu'a ta amfane ka. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To shi kuma Allah yana da hanya huɗu. Hanya ta farko ya ta jarabtarka, jarabce ka da kaza, jarabce ka da kaza. Dama Allah ba zai ƙyale ka a duniya ba sai ya yi jarabce ka. In ma Allah yana son ka yafi jarabtarka. Idza habba Allahu qauman ibtalahum faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhtu. Idan Allah yana son mutum sai ya ta jarabtarsa. In ka yarda da jaraba daga Allah take, ka ci jarabawa, sai Allah ya soka. In ka yi fushi, ka yi fada, sai Allah kuma ya ƙi ka. Sannan na biyu, Allah ta'ala zai makutsa mutane a cikin kabari. Akwai azabar kabari. Wani a nan yayi laifi, yayi annamimanci, yayi gulma, baya tsarki, baya kula da tsarki, a kabari za a sassarfa shi. Daga nan an wuce gurin, ko ba za a sake masa azaba ba, ta kabarin ta isa, in dai ba mutuwa yayi kafiri ko munafiki ba. Sannan na uku, akwai kantsara bainal jannati wan nar. A wannan kantsara da Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kowane dan hassada da damuwa da bakin ciki za a kankare shi, ta yadda kowa zai zama ba shi da wani mummunan kallo ko hassada ko nunkufurci ko mugunta ko keta ko sharri tsakaninsa da kowa. To sai kuma rahmatu arhamur rahimin. Idan yan wuta sun shiga wuta, yan wuta kashi biyu ne. Akwai wanda za su shige ta dindindin titir har abadan abada ba za su fita ba. Akwai yan wutan da za su yi zaman ɗan lokaci su fito. Waɗannan da za su yi zaman ɗan lokaci su fito ɗin daga cikin wuta su ne waɗanda suna sallah amma kuma suna shan giya, suna zina, suna caca, suna luwaɗi, suna laifuffuka, kuma Allah bai yafe musu laifin ba, ba su kuma yi hasana da tarin jayar da wannan wato mummunan ba. To Allah ta'ala cikin rahamarsa, cikin adalcinsa zai iya sa su wuta zuwa wani lokacin da ya ga dama ya fidda su, kowa da irin miliyoyin ko biliyoyin ko triliyoyin shekarun da aka yanke masa. Amma kuma gurin da yake sallah wuta ba za ta ci ba. Wuta ba ta cin fuskan mai sallah, ba ta cin kafafuwansa, ba ta cin hannayensa, ba ta cin kunnensa. Duk da kake shafa ruwan alwalan nan, wuta ba ta ƙona gurin, amma ragowan jiki zai ƙone ƙurmus ya dawo kamar gawayi. To sai Allah cikin rahamarsa ya ce a buɗe wutan, duk mai tauhidi, duk mai imani, ko ƙwayar zarra ne a fito da shi. Sai an gama fito da kowa, sai Allah ya ce a rufe min wuta ta, ba wanda zai ƙara fita kuma har abada. An fitar da masu imani, ahlul kaba'ir, waɗanda in sha'a azabahum wa in sha'a gafara lahum. Zo da haka kaga ashe kenan mutum yana da iko akan aikinsa ya ba wa wani. In ma baka ba wani ba ma ka cuci wani, za a ɗiba alƙiyama a ba wani. A lahira kadararka shine aikinka.
In ka zo a tadaruna man al-muflis, al-muflis man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. In an zo lahira, ka daki wancan, ka ci zalin wancan, ka ci amana wancan, ka ci, sai a maka layi. In babu abin da za ka biya, ana biyan su da ladanka, tunda ba dinare ba dirhami, la dinara wa la dirhama, da lada za a dinga biyan mutane. In lada ya ƙare, masu bin bashi ba su ƙare ba, su sai a dinga karɓan nasu zunubin ana ɗora ma wanda ya cuce su. To kun ga ashe kenan aiki zai iya zama kadara da za ka iya ba wani ko a ba wani a sallame shi da shi. Malam, ina sahur sai na ji kiran sallah ketowa alfijir, ni kuma sai na ɗauki ruwa na shayaya, matsayin azumi na? Akwai hadisi da ya zo cewa idan kana tsakar sahur aka kira sallah baka ƙarasa ba, ka ƙarasa kafin wato ka ajiye. Wannan hadisi ya tabbata kuma ana aiki da shi. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito shi cewa sai dai ba a son ka fara a lokacin da aka kira sallan, amma kana tsakan yi aka kira sallan to ƙarasa. Haka hadisin ya zo. Malam, wai da gaske ne a rabon gado akwai inda namiji da mace za su samu rabo daidai? Ƙwarai, gurare da yawa ma. Abinda kawai za ka je makaranta kenan. Ga 300 amin addu'a, yaro na ba shi da lafiya, a saka asusun marayu. Ga 500 a ba marayu, kamar shekara 3 na cuci wani ko ba zan gane shi ba, Allah ya ba shi ladan. Dama in ka cuci wani kuma ka rasa yadda za ka yi, sai ka fitar da kuɗin kai sadaka. In baka same shi ba, baka samu magadansa ba, ko baka jin za ku haɗu sai a alkiyama, to sai kai sadaka, shi ladan sadaka sai ya samu. Alhaji Dattiwa Aliyu Kumu ya gyara imbata na masallaci, ya yi alkawarin kawo babba, Allah biya masa bukatunsa. Alhaji Balatinka ya kawo batirin imbata, bayan ya gina masallaci kuma har ma ba zai bari wani ya kawo batirin imbatan ba, sai ya ƙara kawowa. To Alhaji Balatinka, Allah ya saka da alheri bisa ayyukan da kake ta yi da masu taimaka ma. Ƙur'anai izu 2 guda 25 daga wata baiwa Allah daga Fantami, ta ce Allah biya mata bukatarta. 500 a mun addu'a, tun bara aka ɗaga aure na. Gaskiya ya kamata a yi auren na naki saboda COVID-19 har yanzu shiru. To Allah ya kawo ai maza maza ai wannan aure. Kuma kai ma ya kamata angon kai ma kai sadaka yadda ta yi sadaka ta yi tawassali, kai ma angon kai sadaka kai tawassali, Allah ya gaggauto wannan auren naku a yi a gama a wuce gurin. Masu bukatan addu'o'i kan rashin lafiya, biyan bukatu na alheri, duk Allah ya biya musu. 5,000 ta akawun ɗin council, Allah ya biya masa bukatunsa, harkokinsu sun tsaya masa, Allah ya buɗe masa. 1,000 Allah ya biya mun bukatuna. 300 a yi min addu'a. 200 da wani bawan Allah da atamfa turmi 10, yadi 5 na maza da kuma alƙur'anai 5 na yadi 10 ko atamfa turmi 10, yadin maza biyar biyar guda 10, alƙur'anai guda 10 daga wane ne? Excellency Professor Sadiq Umar, ya ce a saka a ba marayu da waɗanda suka musulunta kuma a yi masa addu'a. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Allah, duk wanda yake da buƙata ta alheri ka biya masa. Allah, duk wanda yake da wani abu da yake tsoro, Allah ka tsare shi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Ga matasan mu nan dandazon su, Allah muna so ka ba su mafita. Wanda suke kasuwanci ka sa albarka a kasuwancin, wanda suke noma ka sa albarka a noman, wanda suke kiwo ka sa albarka a kiwon, waɗanda suke karatu Allah ka ba su nasara a karatun kuma ka ba su aikin yi. Allah muna roƙonka shiryayyun ka ƙara musu shirya, kangararrun Allah ka shirya mana da su. Allah marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah ka tsare musu lafiya, masu ƴaƴa shiryayyu Allah ka shirya musu da su, waɗanda ba shiryayyu ba Allah ka shirye su, waɗanda suka yi aure Allah ka sa musu albarka a auren, wanda ba su ba Allah ka ba su nagari. Allah wannan ƙasa tamu Najeriya kai mata albarka, ka tsare ta daga tarwatsewa, ka tsare mu daga yaƙi da annoba da tashin hankali da musifa da bala'o'i, Allah duka tsare.
Allah muna roƙonka ka gyara zukatan shugabanninmu, ka sa musu imani, ka sa musu tausayi, ka kewaye su da mutane na ƙwarai. Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo mana da masifa da tashin hankali. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.